Ce ba za ku yafe ba. Menene hakan yake nufi a siyasance?
Wahalar da muka yi, sauran gwagwarmayar da muka da ɓata sunan da mutane suke yin mana wa'insu, duk wanda zai zuga shi ya ce wai eh ai tafiyar nan a tafi wai APC ko a tafi wata jam'iyya daban, ya bar Madugu, wallahi ba masoyin shi ba ne ba.
A lokacin da kika fashe da kuka, menene ya fara zuwa a zuciyarki?
Abubuwa da dama nake tunowa a lokacin. Na farko, duk wanda ya san ni ya san na yi gwagwarmaya, ba ƙaramin gwagwarmaya ba a Kwankwasiyya. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na fashe kuka. Abubuwa da dama ma wanda yanzu ma in na ce zan zayyano su, wallahi zan ƙara fashewa da kuka, kuma ba wata lafiya gare ni ba.
Me yake ba ku raɗaɗi barin da aka ce gwamna zai yi jam'iyyar NNPP a irin wannan lokaci da kuke cewa amanar ku ake ci?
Ba komai yake ƙara ba mu raɗaɗi ba, ganin yadda muka ga gwamna ɗin yana so zai juya wa Madugu baya. Mun san cewa Madugu wallahi masoyin shi ne, ba ƙaramin masoyin shi ba ne, wanda duniya ma ta shaida haka. In na waiga na waiga na ga lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, gudunmawan da Madugu, ƙaunar ma da za mu ce ya ma nuna mashi, wallahi ko ni ko har yanzu gani nike ma kaman mafarki, kaman ma ba haka ba ne, kaman a mafarki nike ganin wa'innan abubuwa. To abin da raɗaɗi. Na farko, ba wai mun ce ba ma son Abba ba ne gwamna, ba mun ce ba ma son shi ba ne, wallahi muna son shi. To amma abin da ya bujuro da shi ne, abin da ya bujuro da shi ne gaskiya ni dai na ga ba zan iya bin wannan layi ba. Kuma ni dama Madugu nike yi. Asali ni Madugu shine ma ni Kwankwasiyya ta, shine siyasa ta. Saboda kowa ya sani, ya san ni ba 'yar Kano ba ce. Madugu lokacin ban manta ya fito takarar shugaban ƙasa. To a lokacin tunda na ga ai shugaban ƙasa ya fito, ba wai iya Kano ya fito takara ba. To a lokacin na ce ni ma bari in bashi gudunmawa. Lokacin ta TikTok, ni ce mace ta farko da na fara yin abu a TikTok na Kwankwasiyya. Har na zo na buɗe ƙungiya, kuma na je na kai ma Madugu wannan ƙungiyar tawa ta TikTok, ya anshe ta hannu bibbiyu, na sassa kowa da duk wanda ka gani a TikTok ɗin nan, banda ka cire ma na yanzu, da can ɗin wa'inda ba sai na kama suna ba, su sun san kansu ai. Wallahi duk ni na sa su, ni na janyo su a lokacin. Hasali lokacin ma har irin tunda na ga dai in dai kana yin Madugu, ai na ga za ka yi abin da yake so. To a lokacin da na ga irin kaman yaya zan ma Hausa, lokacin an fito an tsayar da Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu ɗin nan na yanzu. A lokacin kuma sai na bi shi, sai na ji ƙaunar da nike wa Madugu ina yi wa Abba a lokacin. Amma duk duniya ba ni da wanda nike ƙauna ni dai a siyasa, a Kwankwasiya, wallahi sama da Madugu. Shi nike yi, shi nike ƙauna.
To a matsayin ki na matashiya 'yar Kwankwasiyya, me kike ji gwamna Abba Kabir Yusuf yake ƙoƙarin ƙwacewa daga gare ku idan ya shiga APC?
Komai na Allah ne, duk abin da ya yi daidai ne, amma mu dai muna gidan Madugu.
Kin ce ba za ku yafe ba. Menene hakan yake nufi a siyasance?
Wahalar da muka yi, sauran gwagwarmayar da muka da ɓata sunan da mutane suke yin mana wa'insu wa'inda ba su da ganewa a siyasa. Kaga an ce mana karuwai, an ce mana ba irin sunan da ba a kiran mu da shi. Mun zauna mun yi gwagwarmaya, mun yi komai da komai, amma daga ƙarshe a zo a ce wai gwamna ni hai.
Idan gwamna Abba ya koma APC, me kike tsammanin hakan zai yi wa matasan Kwankwasiyya?
Ba wanda zai ji daɗi. Duk wanda zai ce wai ya zai ma ji daɗi a wannan tafiyar da gwamna zai, wallahi ƙarya yake, kuma ba masoyin gwamna ba ne ba. Ko waye shi, ba masoyin gwamna ba ne ba. Duk wanda zai zuga shi ya ce wai eh ai tafiyar nan a tafi wai APC ko a tafi wata jam'iyya daban, ya bar Madugu, wallahi ba masoyin shi ba ne ba.
To amma ku me yasa ba za ku haƙura ku bi shi kamar yadda ake cewa a ci daɗi lafiya ba?
To ni dai duk abin da oga ya umarni shi zan yi. Yau da oga zai ce zai je zai kwashe mu mu je jam'iyyar a misali, duk inda ya sa ƙafa ni dai ina tare da shi gaskiya. In ya ce a'a, to ni ma gaskiya a'a. Sai dai in masa fatan a ci daɗi lafiya.
Wasu na cewa alamar rauni ce kika nuna lokacin da kika fashe da kuka, ke kuma kike tunanin hawaye kika zubar a gaban Kwankwaso. Me hakan yake nunawa?
Ni dai hawayen da na fitar da shi, ban ma san na fitar da shi ba, cikin zuciyata na fitar da wannan hawaye. Ai na faɗa maka cewa Ba komai nake zuban mu hawayen nan ina tana lokacin da muka yi wannan gwagwarmaya da kuma wannan abun mai girma gwamna yake so ya ɓullo da shi akan kakanmu. Shine abin da ke abu biyun nan su yake suke sa ni hawaye, da wannan abin da yake niyyar yi wa Madugu, da kuma mu da muka mai wahala, mu 'yan TikTok muka mai gwagwarmaya, alhalin babu abin da muka lasa, ba abin da muka lasa a cikin tsarin nan sai wahala. Kullum ni ka gani nan kwararan kwararan, in yi nan in yi nan, kullum ina fama da wani, amma aƙida tana cikin raina. Ni ina ganin ni ina yin abu ne ma kawai duk Madugu.
Wasu na ganin cewa fa kamar ke ma kina da muƙami, kuma kin fito kina cewa babu abin da kuka samu har yanzu a jam'iyyar.
Eh, tabbas ina da muƙami na. Ina da muƙami na SSR, ina da shi. Amma ni mace ce mai adalci, saboda ni mun yi gwagwarmaya da 'yan uwana mata da yawa. Amma duk ciki ni ce dai zan ce dai nike ɗan abun nan ɗin muƙamin, nike jin albashi duk wata haka. Amma shi ma wannan dai ba zan ce dai na raina ba, wannan ma dai na gode.
Kina nufin cewa sauran duk su ma ba sa samun wannan albashin?
Ba wanda yake samu gaskiya. Wallahi ba wanda yake samu. Ni ce dai gaskiya na rabauta da muƙami, sai wani namiji a cikin mu, sai mace ita ma guda ɗaya. To kuma ka gani abu ne na muƙami, ni wannan muƙamin fa ka gani ni baƙin jini ma aka kawo mun. Na farko wa'insu a cikin ni na yi faɗa da mutane sun, ko in ce sun yi faɗa da ni, wa'inda muka yi gwagwarmaya da su sun yi faɗa da ni akan wannan muƙamin ya kai so na wa'insu ba sa mun magana, suna ganin kamar irin ko ni an mun muƙami ne na abun nan ɗinsu. Kawai ni da ma an haɗa ni fitina ne da mutane, kuma alhali ni na san azabar da nake sha.
Idan gwamna Abba na kallon wannan bidiyon, wane saƙo kike son ya ji daga gare ki?
Ni dai saƙon da zan ba da da ƙarshe wa mai girma gwamna, yi wa Allah, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya bi Madugu. Ya zo ya bi Madugu domin Madugu shine dar. Ya zo ya bi Madugu kawai, in ma APC za a tafi ya zo ya samu amincewar Madugu. Ina dai Madugu dai ba wanda ya isa ya ce dai wai ya kawo shawarar ma ya mai butulci, gaskiya ba wannan magana.
To yanzu ku me kuke son a yi?
Mu abin da muke so a yi shine mai girma gwamna ya yi haƙuri. Ni dai na ba da haƙuri, ko da ban kai a ji haƙuri na ba, amma ni dai na ba da haƙuri kuma na yi roƙo kuma mun yi kuka kamar ranmu zai fita, rashin lafiya sai da muka yi. Ya zo ya bi Madugu, abin da Madugu ya ce ya yi amfani da shi.
To amma shi Madugu kun yi ƙoƙarin tausasarsa domin a zo a sasanta wannan dambaruwa da ake gani?
To ni dai a gani na dai Madugu dai, to ko an je an tausashe shi ban dai sani ba dai ta ni dai ta wannan ɓangaren, amma a matsayi ni dai mai tunani dai, shi gwamna shine ya kamata ya je ya fara tausasan Madugu, a zo a tafi gabaki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.